Karanta tarihi za a ga irin waɗannan abubuwa.
Alaikum Ali, ina gajiya, ya Jidda? Kai ashe kaman hadda ba wai magana ce ta marasa igama ba, har tabi'iyya, har da Larabawan. Wallahi ɗazu da wata Saudiya ta zo take ban labari, ta ce ai har su har Indiya tabi'iyya ka ba ta Makka ba ce tabi'iyya, ta ce wallahi ba su baka ba sai ka fita. Ta ce ai wannan abun ba magana ba ce ta igama ko mara igama, a'a, kwashewa suke duka. Ta ce wallahi har Sa'udan, fararen Sa'udai korarsa ake daga Maka, in dai tabi'i ka ba ta Maka bace sai ka fita. Kwashe su ake su ma ana ta kai su ana jibge su a Jidda. Ɗazun nan take gaya mata ce wallahi wasu ƴan uwansu su ma sai gidan wasu ƴan uwan nasu suka tafi a Jidda. Na ce to ashe wannan abu na kowa da kowa ne, ba wai magana ce ta mutanenmu ko marasa igama ko na a'a, kowa ne ma. Wallahi yanzu ɗazun nan take gaya min da safen nan bayan asuba, zan ma ina shirin mun kulla ƙofa sai na ji bugunta. Ta kawo min wasu kaya, to shine take gaya mini. Na ce to ashe ba magana ba ce a ta kame irin yadda aka saba, ba shi ba ne wallahi har Sa'udai.
Wato jama'a, zan ɗan yi bayani akan abin da yake faruwa a nan Jidda kenan. Musamman irin mutanen da ake kwasowa daga Makka ana kawo su Jidda ana zubar da su. Mutane da yawa suna tunanin cewa kamar iya 'yan Najeriya ne ko kuma iya 'yan Najeriya da Nijar ne ake kwasowa, kuma abin ba haka ba ne ba. Na tabbatar duk wanda suka tabbatar da cewa ana kwasan nan su tabbatar maka ba a bambance wani ɗan wata ƙasa ko kuma ɗan wata ƙasa, babu wannan bambancin. Ko da takardar ka kai ko tabi'iya ce da kai, in dai ba ta cikin Maka ba ce, to sai ka fita ka bar Maka. To abin da za mu duba, mun san dai duk iya yawan Hausawa za mu iya cewa ba mu kai Bangalai ko Pakistanai ko kuma Masarawa yawa ba, ba mu kai wa'annan ba. Kuma sannan duk wanda aka ebo shi aka kawo sa, duk wanda aka kwaso, in dai an ɗauko ku zaka gani ma wa'anda aka kwaso ɗin a cikin motocin da ake kawowa, ina ga a kullum ana ɗaukan mota in bata kai 20 ba, sawu biyu ake, kowane sawu in ba kai bus bus 15 ba, to za su kai goma goma. Idan aka zo aka zubar da mutane, idan ka ɗaga kanka, wallahi kan ka ga baki ɗaya sai ka ga farare sama da 20 ko 30, sannan za a ga baki guda ɗaya a cikin wayanda ake kamowa. To wa'annan bakin da ake kawo su, ina suke tafiya? Ina suke tafiya? Ina suke zuwa su zauna? Me yasa ba su zo sun zauna a inda Hausawan mu suke a zaune ba? Ina suke tafiya? Na tabbatar da cewa duk inda aka kwaso ku aka zo aka zubar da ku, in dai ka zo Gulel, to anan za ka ga Hausawan mu. Anan za ka ga mata da tsofi da yara ƙanana ana kwance a titi ana dai wulaƙance. In ka gani abin sai ka yi mamaki. Kuma sannan asali ba wai iya wannan baƙaƙen namu aka ɗauko ba, akwai Indiyawa, akwai Pakistanai, akwai Masarawa, akwai Bangalai, akwai Sudanai, duka suna ina? Ina mutanensu suke? Ya kamata a ce yanda suke da yawa, sun ma fi mu yawa. Yanda aka zo aka zubar da mu a titi muke kwakwance, wasu sun samu haya, wasu ba su samu ba, wasu da kuɗin su ma ba su samu ba. Ya kamata su ma a je a samu haka, amma babu wannan. Safarar su da 'yan ƙasar su sun je sun kama musu gurare muhimmai, an je an zaunar da su ko da kuɗin su ko babu kuɗin su. To na yi bidiyo na farko wancan, ban sa hoto ba. Ai na zo na ga Gulel ɗin, na sa hoto, ban sa bidiyo ba, kuma na gani amma ban yi ba. Da yake ni duk wani abun da zai kasance na tozartarwa ne ba na yin sa. Haka har aka gama rusau ɗin Maka, aka yi shi aka gama, ban taɓa ɗaura bidiyon rusau ba da hoshe. Har aka zo aka yi na harta Yaman, ban taɓa yi ba. In ma na ga mutum yana yi, ina hana shi ne, kuma ina da yancin da zan yi ɗaura, amma ban yi ba, saboda ni duk wani abun da zai zanto akwai tozartarwa a ciki ba na yi. Haka ne wancan bidiyon ban yi ba. To yanzu na zo ɗazu, ba ma bidiyon nake yi ba, kawai suka taso, mun karka mana bidiyo, wannan wulakantarwa ne, wannan kaza kaza ne. Ai in ina so in gaya muku, babu wulakantarwar da ta kai kana cikin gidanka a kama ka ko rigar ka baka ɗauka ba, a zo a zubar da kai. Akwai wulakantarwar ta kai wannan? Babu wannan wulakantarwar. Da a bi ka da gudu, a ƙure ma gudu, a kama ka a fitar da kai daga Maka, babu wannan wulakantarwar. In wai wulakancin ne, in har wulakancin ne kenan. Kuma sannan abu na biyu shine, su waɗanda ake zuwa a kamo ga baki ɗaya, babu yaran da babu wanda aka kamo su, ina suke? Zaka je ka same su kamar yadda Hausawan mu suka yi sansani suke kwana a titi da tsofi da yara ƙanana? Zaka je ka same su?
Ka je ka gama yawon ka, ba za ka ga Bangalai a irin wannan yanayin da ka ga Hausawa mu ba, ba za ka ga Pakistanai ba, ba za ka ga Masarawa ba, wanda su ne ma waɗanda aka fi kamawa, ba za ka gan su ba, ba za ka ga Sudanai ba, ba za ka gan su ba. Ni na san inda ake kai Sudanai, na je gurin na gani. Wai amma mutanenmu da yake wasu garori ne, mahaukata ne, kana yaki a kansu ne suna yakar ka, wai suna gani na suka taso, mu ba za ka yi mana bidiyo ba. Har wani ɗan shegiya, wani fari ya taso, wai ni zai daka. Na rantse da girman Allah da ka samun hannu, na rantse da girman Allah da ka gane kuranka. Kuma yanzu ma yana so in tabbatar maka da cewa abin da ka yi min, wallahi azim sai na ɗauki mataki a kanka. Ai tozartarwa ba tozartarwa da ta wuce a zuwa zubar da mutane. Wai ban yi bidiyon ba fa, amma kuke ci zargin nayi. To nayi bidiyon kuma gashi na ɗaura, nayi bidiyon kuma gashi na ɗaura. Ai maganar tozartarwa ta riga ta ƙare. Ai ya kamata duk ma wani Bahaushe, ba ma wai na ƙasar nan ba, ba ma wai na guri ba, na wani wajen ba, in ma a yankin Larabawa kake, to ya kamata tun yanzu ma ka fara neman plan B, ka fara nema kanka plan B. Mu shi yasa daman ba ma raga musu, muke fitowa, kowa ya san mu, ya san akan matsayin da muke, kuma mun san hakan za ta faru. Amma kai wallahi baka isa ka ce wai tsoron ka ko kuma wani abin ka zai sa wai ba zan yi wani abu, baka isa ba. Wallahi ban yi niyyar bidiyon ba, amma ta dalilin ka na yi bidiyon kuma na daura, kuma ina jiran ga abin da za ka yi. Kuma wallahi sai na ɗauki mataki a kanka, sai na ɗauki mataki a kanka. Wani ɗan fari dogo, wallahi sai na ɗauki mataki a kanka, na rantse. Kuma har ka zo kana magana cewa wai daman ina zagin malaman ku, wato kai daman kana neman hanyar da zaka ci min mutunci ne baka samu ba ko? To na fi ƙarfin ka. Kuma ko gobe malamai suka kauce hanya, wallahi sai mun fito mun kafa musu bidiyo. Duk wanda zai faɗa abin da bai sani ba, ko kuma ya fito abin da zai farraka mutane, ya raba kan hankalin mutane, ya a shiga farraka, wallahi sai mun masa bidiyo, na rantse da girman Allah. Kaga irin tunanin ai wannan wai shine tunanin dan arewa, dan kowace ƙasa yana ana ilkanta shi, ana bashi mazauni, amma kai baka saka fito kai magana ba. To ni ba irin wa'inda zaka zo ka ce zaka tara wani kuma zaka musu wani abu, kuma wallahi sai ya ɗau mataki akan ka. Ka ji, ya rantse da Allah, ido na idan ka, wallahi sai na ɗau mataki akan ka, kuma za ka ga abin da zan ma. Saboda haka muna kira da safaran Nijar da safaran Najeriya, saboda gurin gabaki ɗaya Hausawa ne, akwai 'yan Nijar, akwai 'yan Najeriya. Mu ba burin mu su kama haya kowa ya je zauna ba. Iya wannan tsofin matan da matan da kuma yara ƙananan, iya su a ɗauke su a wannan gurin. In ya so a bar maza, shi namiji ko ina gida ne a gunsa, zai iya kwana a gurin, zai iya rayuwa a gurin, tunda ba zuwa ake ana kame ba. Amma dai mata bai dace su dinga kwana a wannan gurin a wulakance ba. Ba ban ɗakin kirki, babu wajen kirki, babu abincin kirki. Ya kamata ko da bene amarori ne a kama musu, iya mata da yaran a bar su can su je. Bayan kwana 2 an sauko aikin haji, in kowa zai koma ya koma. Amma wannan zaman duk ka je ka duba cikin yaran a cikin yaran duniyar nan wanda ake kama da ba za ka je ka samu irin yadda aka yi mutanen mu ba. Duka safaran su sun ɗauki nauyin su, duk safaran sun ɗauki nauyin su, amma sai mu kuma aka wai ka fito ka yi magana, wai wani yana man ƙasar Dubai yana nan yana ta ci da wuta ba kakkautawa, ya kama ga baki ɗayansa, yana nan yana ta bambama da wuta. To wannan kaɗan daga cikin irin mummunan sharrin da kuma mummunan munafurcin da suke kullawa akan addinin Allah, addinin musulunci. Sauran ƙasashen ma su ma Ubangiji Allah sa Allah ya yaki da kansa da sauransa. A ci gaba da aiki, a ci gaba da addu'a. Allah ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya. Ina mana musulmai shi ma abu ta kansu. To alhamdulillah jama'a, dakarun musulunci na Yemen sun fitar da wani sabon makami bayan makaman da suke harbawa a kwanakin baya. Sun ce wannan makamin hypersonic za su yi amfani da shi ne domin tarwatsa duk wani sararin samaniyar a ƙasar mamaya, inda daman kuma sun kun sani kowane makaminsu yana tarwatsawa. Amma sun ce wannan makamin fa ya fi kowane irin makamai. Wato makami ne guda ɗaya, amma idan lokacin da suka harba shi ya zo ƙasa-ƙasa daidai inda ake tunanin zai fashe, to zai tarwatse ne. Idan ya tarwatse, akwai kimanin bama-bamai a jikinsa sama da guda 57. Guda ɗaya ne za su harbo sa, amma idan ya zo ƙasa ƙasa shi da kanshi zai baje. Idan ya baje, to zai tafi gurare 51, kuma kowane bam guda ɗaya a ciki yana da ƙarfin da zai yi ɓanna sosai. Idan kuma ya daki ƙasa, zai iya zuwa sararin samaniya inda suke tunanin cewa sun ɓuya. Wanda sun fitar da wannan makamin ne a ɗazu-ɗazu, biyo bayan yadda kwana 2 ƙasar mamaya ta kai hari a babban iyakar ɗinsu. Duk da dai dakarun musulunci sun kai hari a Bangariyar kuma sun samu nasarar lalata wannan Bangariyar ɗin gabaki ɗaya.
Shine suka zo ɗaukan fansa. Amma a yanzu jamhuriya a ƙasar Yemen ta fitar da sanarwar cewa za ta yi amfani da wannan makamin ba wai iya Tel Aviv kaɗai ba, dukkan wajen wasu sararin samaniya wanda yake ƙasar mamaya da kuma dukkan wasu bama-bamai a wasu bare bare da ke wannan gurin, za ta yi amfani da wannan makaman wanda ba wai irin na kwanaki ba ne, wanda idan suka harba a gari ɗaya, in har ƙaramin ƙauye ne ma zai iya tashin wannan ƙauyen gabaki ɗaya, in kuma barin ne zai iya tashin wannan barin ɗin gabaki ɗaya saboda hatsarinsa da kuma hatsabibansa. Saboda haka jama'a, a ci gaba da addu'a, Allah ya kare Yamanai mutanen Allah, Allah ya ɗora su akan wannan maƙiyan Allah wanda suka ba da jininsu da rayuwarsu akan musulunci, akan kuma ƴan uwansu na Gaza. Sun ce babu wani sulhu kuma babu wani sauƙi. In sun an ga sun daina, to an daina kai hare-hare. Idan ko ba a daina kai hare-hare a Gaza ba, to su ma fa suna nan ko da ku za su ƙare, wanda a kullun ƙara canza makamai suke yi da kuma ƙara fitowa ƙasar da kuma sa ƙasar mamaya aiki na safe daban na dare daban kusa su. Wato jama'a, ziyarar da shugaban ƙasar Amerika ya yi ta kwana 4 kaɗai a yau ɗin a ɗazu-ɗazun nan Amerikan ya fito ya yi taron 'yan jaridu da kuma ƙasa da kuma suna murna suna farin ciki, inda ya ce a ziyarar kwana 4 kaɗai da ya yi ya samu nasara zunzurutun kuɗi har dala tiriliyan 5.1. Dala tiriliyan 5.1, mu muna tunanin cewa dala tiriliyan 3 ne ma, ashe dala tiriliyan 5.1. Jama'a, kun san tiriliyan kuwa? Kuma a dala. Kuma sannan ya ce fa samun wannan kuɗin da ya yi, ziyarar da ya ta kwana 4, ya sa ya maida asarar faɗansa da ya yi tsakanin Ukraine da Rasha na tsawon shekara 3, ya maida kuɗaɗen asarar da ya yi kuma ya linka ribarsa. Bai fa kawo asarar da ya yi a dakarunmu na Yemen ba, da ɓata masa manya-manyan jiragensa, da ɓata masa jirage marasa matukansa, da jirage na ruwa wanda aka yi asararsu. Bai kawo wannan asarar ba. Kuma sannan bai kawo asarar da aka yi wa ƙasar mamaya ba a Gaza da tankokinsu da kuma bai kawo wannan ba. Wannan kawai ba a ma maganar sa'a, faɗar Rasha da Ukraine ne ya ɗauko sa. To ina ga wannan wanda kuma ya ce zai ci gaba da taimakawa ƙasar mamaya da makamai da kuma mugayen makamai a ci gaba da fafata wuta, wanda idan aka ɗauki ɗan lokaci kaɗan suka ɗan fahimci cewa saboda su fa nasarar Yahudu ita ce nasararsu, karyewar su Yahudu fa shine karyewar su. Daga lokacin da suka tabbatar da cewa fa sun ɗan jiku, wa'ancan sun ɗan ji ciwo, to zai ƙara dawowa ne kuma ya kwashi irin wannan dukiyoyin. Saboda daman duk wanda ya saki Allah ya ce wani ya kama, to ko yana cikin tashin hankali kuma haka zai ci gaba da yi. Saboda haka jama'a, ku sa al'ummar musulmi a cikin addu'a, musamman wa'annan mujahidan namu wa'anda suka tsaya wa musulunci kuma suke jihadi na gaskiya, musamman ƙasashen da suke taimaka musu. Allah kar ya ba su nasara akan wannan mummunan zaluncin da suke yi da su da masu ɗaure musu. Ba ala nan zan ɗan ja ma kunne, ina ganin wannan shine karo na biyu zuwa da uku. Idan na ɗaura bidiyo sai ka zo ka mun banzan comment. Ka mun kwanakin baya na ce ma idan ba za ka faɗi alkhairi ba ko kuma ka saurara ka ringa wucewa a comment ɗina. Saboda ina ganin mutuncinka sosai, saboda ina ganin kai ma ɗan gwagwarmaya ne kamar yadda nake ɗan gwagwarmaya. Kuma sannan ni gwagwarmaya ta ba irin taka bace. Mu muna gwagwarmaya akan addinin musulunci ne. Kuma sannan akan cutar da mu da ake yi akan a duniyar musulunci gabaki ɗaya da kuma duniyar ma adalci duk inda take. Saboda haka ka tsaya iya gwagwarmayar ka ta Afirka kuma ta Najeriya. Duk abin da ka ga na ɗaura, to ina da hujja a kai. Na ɗaura bidiyon wannan malamin akan yana faɗan abin da yake gaskiya. Mu gaskiya ne a gunmu, saboda mu muna ƙasar. Idan kai baka sani ba, ka sani mu muna ƙasar, kuma a yanzu muna cikin ƙasar, kuma mun ebi shekaru da dama a cikin ƙasar. Saboda haka duk abin da ka ji wannan malamin ya faɗa gaskiya ne, ba wai irin ka ba ne wanda in ka gani a rubuce za ka ɗauka, ko kuma idan an zo an gaya maka za ka ɗauka. Mu bayan mun gani a rubucen kuma sai mun je mun tabbatar da haka. Ta inda muka fi ku kenan, ta inda muka fi ku kenan, kuma ta inda muke kawo abubuwan da idan ma ka karyata mu a ɓangaren labari ko a ɓangaren rubutu, to za mu kawo maka hujja da kuma zuwa da kanmu wanda muka gani a gurin. Saboda haka da Allah ina jin kunyar ka, ina jin nauyin ka, saboda kai ɗan gwagwarmaya ne. Idan ka san ba za ka faɗa alkhairi a comment ɗina ba, ka koma gefe kai shiru. In ko ba haka ba, ni ba irin ka ba ne, mu yan tabbatarwa ne, ka gane? Bayan mun karanta kuma za mu je mu gani a gurin. Bi muke mu je mu gani a kowace ƙasa. Shi yasa muka zama yan gwagwarmaya na fitar hankali, ka gane? Ba wai iya ƙasa, ba wai iya wanda zaka ji labari a Najeriya ba ne. Shi yasa muka san Najeriya, muka san Afirka, kuma muka san ƙasashen Larabawa. Duk abin da ka ji wannan malamin ya faɗa, duk abin da ka ji ya faɗa, wallahi gaskiya ne, babu ƙarya a ciki.
Duk abin da ka ji ya faɗa ka ko mu da muke ƙasar mu ne ƙarshen hujja. Mu a ƙasar muke kuma a nan muke rayuwa, mu ne ƙarshen hujja. Ba wai kai da za a zo a zaunar da kai a mumbari ko kuma a gaya maka hau ka zauna ba, ko kuma ka gani a rubuta ma ƙarya da gaskiya a labarai ko a takardun ƙarya ba, ka je ka gani ka ɗauka ba. Mu ɗin kankat ne, ka gane ko? Saboda haka kai ne baka da hujja, amma mu muna da hujja. In kuma akwai kai da kake can ɗin, ka rubuto min ka ce mun gu kaza gu kaza ana kiransa da guri kaza ko gu kaza gu kaza, ni zan hau mota in tafi in je gurin, sannan maka bidiyo kuma zan tambaya, zan bincika. In dai kai da kake wani gurin kana da gurin, mu ka rubuto mana, zan je gurin. Ai ina ƙasar kuma ina da yancin da zan shiga ko ina a ƙasar, ka gane ko? Muna ƙasar kuma. Sannan da Allah ka daina mu, ina jin kunyar ka saboda kai dan gwagwarmaya ne, kuma na kana iya baza gaskiyar ka a gwagwarmaya. Saboda haka idan ba za ka faɗa alkhairi ba, ko dan na je na jawo aƙidar ka ko kuma na ja, shi yasa ni ban da aƙida. Duk wanda yi gaskiya za mu faɗe shi, kuma duk wanda ya rashin gaskiya ko waye za mu fito mu faɗe shi. Ba ma kare kowace aƙida, ka gane ko? Musulunci muke kawai. In ka ga muna kare wasu aƙidu, to gaskiyar su muka hango ko muka tabbatar da akan gaskiya suke. In kuma kaga muna caccakan wasu aƙidu, to munafurcin su muka hango ko muke bayyana gaskiyar munafurcin su. Saboda haka kawai in ka ga na taɓa ka, ka ja baki kai shiru, na fi ka gaskiya, na fi ka wuce. In kuma akwai dalilin inda kake ganin wannan mutumin ya faɗi gaskiya, da Allah ka rubuto min, ina ƙasa, ina ƙasar, ka rubuto min ka ce gu kaza gu kaza ana kiransa da guri kaza guri kaza, ni kuma zan je gurin, ni kuma zan je gurin in maka bidiyo. Kyafur. To alhamdulillah jama'a, dakarun musulunci na Lebanon sun fitar da sanarwar cewa bayan kwashe watanni 4 zuwa 5 da suka yi na tsagaita wuta, a lokacin da ƙasar mamaya ta dinga kai manya-manyan hare-hare, a lokacin da bayan tsagaita wutan da suka yi ta dinga kai manya-manyan hare-hare, ta kai da yarjejeniya sama da 3,000 da wani abu daga tsagaita wuta, wanda dakarun musulunci na Lebanon sun jira domin su ga gwamnatin Lebanon ko za ta ɗauki mataki ko kuma za ta shiga yaƙi ga dangadan da ƙasar mamaya, wanda ta ja baki ta yi shiru, wanda tana kallo ana kashe bayan Allah a kudanci da arewaci, a cikin har da babban birnin Beirut, wanda tun da aka tsagaita wuta ana ta kai wa tana ta kai ƙasar mamaya tana ta kai hare-hare. Hakan ya jawo ƙasar a dakarun musulunci suka yi haƙuri, suka nuna duniya cewa ga matsayin gwamnatinsu, wanda jama'ar ƙasarsu da al'ummar ƙasarsu suka gane manufar gwamnatinsu, suna so su jawo ƙasar mamaya, su jawo dakarun su maida ƙasar mamaya martani, inda hakan zai ba da dama da ita wannan munafukar gwamnatin Lebanon da kuma ƙasar mamaya su samu damar lugudan wuta, wato ba za su samu damar yin zaɓen ƙananan hukumomi da 'yan majalisu ba, wanda hakan ya biyo baya da dakarunmu suka ja baki suka yi shiru suna kallon ƙasar mamaya tana ta kashe bayan Allah a Lebanon, suka kasa mai da martani, wanda a yanzu sun fito sun tabbatar da cewa tunda an yi zaɓen 'yan majalisu da ƙananan hukumomi da kuma state state, wanda mafi akasari su ne suka yi rinjaye, kujerun da ba su samu a bara ba a da ba ma a yanzu sun same su gabaki ɗaya. Hakan ya ba su damar ƙarfin gwiwa kuma da dawo aikin su gadan-gadan da kuma tsige wannan shugaban ƙasar da ya haɗa baki da Yahudawa, wanda a yanzu haka sun ce sun shirya tsaf da kayan faɗansu da kuma komawa fagen yaƙi daga zaran sun karɓi gwamnati ko kuma ce sun fara aiki gadan-gadan, wanda a yanzu haka sun ce sun shirya tsaf domin tunkarar ƙasar Yahudu, wanda hakan ya biyo baya a yanzu haka har yankunan Galili, a yankuna wasu yankuna daga ƙasar Yahudu inda suka koma yankin Galili da Haifa da sauran garuruwa, suna ta ƙasar Yahudu an hango tana ta kwashe jama'ar ta, tana matsar da su, tana kai su Tel Aviv, wanda a yanzu haka har tsofin ɓannan da dakarun musulunci suka yi a lokacin da suka fafata wuta da ƙasar mamaya, wanda a yanzu haka an fara fito da manya-manyan bidiyoyi da kuma ɓannar da suka yi a lokacin da suke fafata wuta. To a yanzu haka dai ƙasar mamaya tana ta ɗaukar mummunan mataki, ba wai na girke sojoji ba, a'a, na kwashe jama'ar da suke garuruwa da kuma ƙauyuka da kuma wanda suke bakin boda da kuma wanda suke bakin boda da kuma ainihin manya-manyan biranen da suka shafi irin su Galili da Haifa da sauransu. A yanzu ana nan ana ta kwashe garuruwa, ana ta kwashe mutane da kuma gine-ginen da suka maida, da kuma gine-ginen da ƙasar mamaya ta ƙasar Lebanon ta dakarunmu na Lebanon suka yi musu banna. A yanzu haka suna nan suna ta fito da bidiyoyin da irin bannar da suka musu da rayukan da suka kashe musu da tayar musu da garuruwan da suka yi, wanda a baya ba sa bari su nuna. To wannan karan komi yayi zafi suka fara nuna wannan tsohuwar bannan, wanda hakan ya biyo baya ne ana tunanin cewa idan fa ƙasar Yahudu ta yi sake ta bari wa'annan dakarun musulunci suka koma ruwa, to fa yanzu ba wai maganar Rusa garuruwa ko kuma tada garuruwa za a yi ba a za a yi maganar ba wai maganar rushe gine-gine za a yi ba, za ta yi ba, za a yi maganar shafa garuruwa ne ga baki ɗaya. Saboda haka cikin ikon Allah dakarunmu ne za su dawo da ƙarfinsu, kuma sun yi haƙuri, kuma haƙurinsu ya yi rana. Zaɓen da ba a so a kai ga gaci, ita gwamnatin da suka ɗaura, wato shugaban ƙasar da suka ɗaura ya ci gaba da mulki, ya ci gaba da ba Yahudawa ɗaurin gindi da kuma sato, to hakan bai biyo baya ba. Sun yi haƙuri da duk kashe sun da ake da kai har-haren da ake yi. Yanzu dai gashi sun yi nasara, kuma za su tsige shugaban ƙasar, kuma za su je su ci gaba da fafatawa. Saboda haka jama'a a yi musu addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.
Tun daga lokacin da aka yi da'awatul wahabiyya har yanzu ba a ƙara ayyana gidajen iyalin gidan annabi a ƙasar Saudiya ba. Korar iyalin gidan annabi aka yi da ƙasar Saudiya daga Jaziratul Arabi. Ba inda za ka je yau a Madina ko a Makka a ce ma nan iyalin gidan annabi ne ko dangin manzon Allah ne, ba ka ƙara jin su. To tun daga da'awatul wahabiyya aka kore su. Tana nan da'awatul wahabiyya, da'awa ce mai zaman kanta da aka yi wadda ta tarwatsa kan al'umman manzon Allah. Wanda mu ma a nan har yanzu wata shekara 50 ba. Har yanzu mu ma da'awatul wahabiyya bata shekara 50 a Najeriya ba. To ita ce duk tarba kan al'umman nan ta manzon Allah. Domin ka ɗauki 76 zuwa yanzu shekara nawa? 76 zuwanta da kafa da'awatul wahabiyya a Najeriya. Amma ita ce ta lalata al'ummar nan ta manzon Allah, ta tarwatsa al'ummar manzon Allah, ta sa ɗan uwa yake ganin ɗan uwansa kafiri. Ta sa aka raba masallatai, aka raba ƴaƴa da malamai, aka raba ƴaƴa da iyayensu, aka raina malamai. Ba wani wanda ya isa yake da daraja, duk wanda ya faɗi magana kawai ƙarya yake yi in ba ta yi daidai da wannan aƙida ko ra'ayin ba. Da muna da girma malamai, in malamai magana shikenan mu magana a nan, magana ta ƙare. Kowane gida akwai malamin su. Haka muka taso muka sani wannan malamin shi ke komai a gidan. To tunda da'awatul wahabiyya ta zo haka ta tarwatsa iyalin gidan manzo Allah a Saudiya, ta lalata san da aka yi da'awatul wahabiyya wallahi. Kuma har yanzu a haka abin yake, ba wani sharifai, ba wani jinin manzon Allah, ba wani masu girma, sai Ali Sheikh, Ali Sheikh, Ali Sheikh. Shikenan, amma babu Ali Rasulullahi. To wannan da'awa ce mai zaman kanta, a karanta tarihi za a ga irin waɗannan abubuwa.
Alaikum Ali, ina gajiya ya Jidda. Kai ashe ka man hadda ba wai magana ce ta marasa igama ba, har tabi'iyya har da larabawan. Wallahi ɗazu da wata Saudiya ta zo take ban labari, ta ce ai har su har Indiya tabi'iyya ka ba ta Makka ba ce tabi'iyya, ta ce wallahi ba su baka ba sai ka fita. Ta ce ai wannan abun ba magana ba ce ta igama ko mara igama, a'a kwashewa suke duka. Ta ce wallahi har Sa'udan, fararen Sa'udai korarsa ake daga Maka, in dai tabi'i ka ba ta Maka bace sai ka fita. Kwashe su ake su ma ana ta kai su ana jibge su a Jidda. Ɗazun nan take gaya mata ce wallahi wasu ƴan uwansu su ma sai gidan wasu ƴan uwan nasu suka tafi a Jidda. Na ce to ashe wannan abu na kowa da kowa ne, ba wai magana ce ta mutanenmu ko marasa igama ko na a'a kowa ne ma. Wallahi yanzu ɗazun nan take gaya min da safen nan bayan asuba, zan ma ina shirin mun kulla ƙofa sai na ji bugunta. Ta kawo min wasu kaya, to shine take gaya mini. Na ce to ashe ba magana ba ce a ta kame irin yadda aka saba, ba shi ba ne wallahi har Sa'udai.
Wato jama'a, zan ɗan yi bayani akan abin da yake faruwa a nan Jidda kenan, musamman irin mutanen da ake kwasowa daga Makka ana kawo su Jidda ana zubar da su. Mutane da yawa suna tunanin cewa kamar iya 'yan Najeriya ne ko kuma iya 'yan Najeriya da Nijar ne ake kwasowa, kuma abin ba haka ba ne ba. Na tabbatar duk wanda suka tabbatar da cewa ana kwasan nan sun tabbatar maka ba a bambance wani ɗan wata ƙasa ko kuma ɗan wata ƙasa, babu wannan bambancin. Ko da takardar ka kai ko tabi'iya ce da kai, in dai ba ta cikin Maka ba ce, to sai ka fita ka bar Maka. To abin da za mu duba, mun san dai duk iya yawan Hausawa za mu iya cewa ba mu kai Bangalai ko Pakistanai ko kuma Masarawa yawa ba, ba mu kai wa'annan ba. Kuma sannan duk wanda aka ebo shi aka kawo sa, duk wanda aka kwaso, in dai an ɗauko ku zaka gani ma wa'anda aka kwaso ɗin a cikin motocin da ake kawowa, ina ga a kullum ana ɗaukan mota in bata kai 20 ba Sawu biyu ake, kowane sawu in ba a kai bos bos 15 ba, to za su kai goma goma. Idan aka zo aka zubar da mutane, idan ka ɗaga kanka, wallahi kan ka ga baki ɗaya sai ka ga farare sama da 20 ko 30, sannan za a ga baki guda ɗaya a cikin wayanda ake kamowa. To wannan bakin da ake kawo su, ina suke tafiya? Ina suke tafiya? Ina suke zuwa su zauna? Me yasa ba su zo sun zauna a inda Hausawan mu suke a zaune ba? Ina suke tafiya? Na tabbatar da cewa duk inda aka kwaso ku aka zo aka zubar da ku, in dai ka zo Gulel, to anan za ka ga Hausawan mu. Anan za ka ga mata da tsofi da yara ƙanana ana kwance a titi, ana dai wulaƙance. In ka gani abin sai ka yi mamaki. Kuma sannan asali ba wai iya wannan baƙaƙen namu aka ɗauko ba. Akwai Indiyawa, akwai Pakistanai, akwai Masarawa, akwai Bangalai, akwai Sudanai. Duka suna ina? Ina mutanensu suke? Ya kamata a ce yanda suke da yawa, sun ma fi mu yawa. Yanda aka zo aka zubar da mu a titi muke kwakwance, wasu sun samu haya, wasu ba su samu ba, wasu da kuɗin su ma ba su samu ba. Ya kamata su ma a je a samu haka. Amma babu wannan. Safarar su da 'yan ƙasar su sun je sun kama musu gurare muhimmai, an je an zaunar da su ko da kuɗin su ko babu kuɗin su. To, na yi bidiyo na farko wancan, ban sa hoto ba. Ai na zo na ga Gulel ɗin, na sa hoto, ban sa bidiyo ba. Kuma na gani amma ban yi ba. Da yake ni duk wani abun da zai kasance na tozartarwa ne bana yin sa. Haka har aka gama rusau ɗin Maka, aka yi shi aka gama, ban taɓa ɗaura bidiyon rusau ba. Da hoshe. Har aka zo aka yi na harta Yaman, ban taɓa yi ba. In ma na ga mutum yana yi, ina hana shi ne. Kuma ina da 'yancin da zan yi in ɗaura, amma ban yi ba. Saboda ni duk wani abun da zai zamto akwai tozartarwa a ciki bana yi. Haka ne wancan bidiyon ban yi ba. To yanzu na zo ɗazu, ba ma bidiyon nake yi ba. Kawai suka taso, mun karka mana bidiyo, wannan wulakantarwa ne, wannan kaza kaza ne. Ai ina so in gaya muku, babu wulakantarwar da ta kai kana cikin gidanka a kama ka ko rigar ka baka ɗauka ba, a zo a zubar da kai. Akwai wulakantarwar ta kai wannan? Babu wannan wulakantarwar. Da a bi ka da gudu, a ƙure ma gudu, a kama ka, a fitar da kai daga Maka, babu wannan wulakantarwar. In wai wulakancin ne, in har wulakancin ne kenan. Kuma sannan abu na biyu shine, su waɗanda ake zuwa a kamo ga baki ɗaya, babu yaran da babu wanda aka kamo, su ina suke? Za ka je ka same su kamar yadda Hausawanmu suka yi sansani suke kwana a titi da tsofi da yara ƙanana? Za ka je ka same su? Ka je ka gama yawon ka, ba za ka ga Bangalai a irin wannan yanayin da ka ga Hausawanmu ba, ba za ka ga Pakistanai ba, ba za ka ga Masarawa ba, wanda su ne ma waɗanda aka fi kamawa, ba za ka gan su ba, ba za ka ga Sudanai ba, ba za ka gan su ba. Ni na san inda ake kai Sudanai, na je gurin na gani. Wai amma mutanenmu da yake wasu garori ne, mahaukata ne, kana yaki a kansu ne suna yakar ka, wai suna gani na suka taso, mu ba za ka yi mana bidiyo ba. Har wani ɗan shegiya, wani fari ya taso, wai ni zai daka. Na rantse da girman Allah da ka samun hannu, na rantse da girman Allah da ka gane kuranka. Kuma yanzu ma yana so in tabbatar maka da cewa abin da ka yi min, wallahi azim sai na ɗauki mataki a kanka. Ai tozartarwa ba tozartarwa da ta wuce a zuwa zubar da mutane. Wai ban yi bidiyon ba fa, amma kuke ci zargin nayi. To nayi bidiyon kuma gashi na ɗaura. Nayi bidiyon kuma gashi na ɗaura. Ai maganar tozartarwa ta riga ta ƙare ai. Ya kamata duk ma wani Bahaushe, ba ma wai na ƙasar nan, ba ma wai na guri ba, na wani wajen ba, in ma a yankin Larabawa kake, to ya kamata tun yanzu ma ka fara neman plan B. Ka fara nema kanka plan B. Mu shi yasa daman ba ma raga musu. Muke fitowa, kowa ya san mu, ya san akan matsayin da muke, kuma mun san hakan za ta faru. Amma kai wallahi baka isa ka ce wai tsoron ka ko kuma wani abin ka zai sa wai ba zan yi wani abu, baka isa ba. Wallahi ban yi niyyar bidiyon ba, amma ta dalilin ka na yi bidiyon kuma na ɗaura. Kuma ina jiran ga abin da za ka yi, kuma wallahi sai na ɗauki mataki a kanka. Sai na ɗauki mataki a kanka. Wani ɗan fari dogo, wallahi sai na ɗauki mataki a kanka. Na rantse. Kuma har ka zo kana magana cewa wai daman ina zagin malaman ku. Wato kai daman kana neman hanyar da zaka ci min mutunci ne baka samu ba ko? To na fi ƙarfin ka. Kuma ko gobe malamai suka kauce hanya, wallahi sai mun fito mun kafa musu bidiyo. Duk wanda zai faɗa abin da bai sani ba, ko kuma ya fito abin da zai farraka mutane, ya raba kan hankalin mutane, ya shiga farraka, wallahi sai mun masa bidiyo. Na rantse da girman Allah. Kaga irin tunanin ai, wannan wai shine tunanin ɗan arewa. Dan kowace ƙasa yana, ana ilkanta shi, ana bashi mazauni, amma kai baka saka fito kai magana ba. To ni ba irin wa'inda zaka zo ka ce zaka tara ba ne kuma zaka musu wani abu, kuma wallahi sai ya ɗau mataki akan ka. Ka ji, na rantse da Allah, ido na idan ka, wallahi sai na ɗau mataki akan ka, kuma za ka ga abin da zan ma. Saboda haka muna kira da safaran Nijar da safaran Najeriya, saboda gurin gabaki ɗaya Hausawa ne, akwai 'yan Nijar, akwai 'yan Najeriya. Mu ba burin mu Ba burin mu su kama haya kowa ya je zauna ba, iya wannan tsofin matan da matan da kuma yara ƙananan, iya su a ɗauke su a wannan gurin, in ya so a bar maza. Shi namiji ko ina gida ne a gunsa, zai iya kwana a gurin, zai iya rayuwa a gurin, tunda ba zuwa ake ana kame ba. Amma dai mata bai dace su dinga kwana a wannan gurin a wulakance ba. Ba ban ɗakin kirki, babu wajen kirki, babu abincin kirki. Ya kamata ko da bene amarori ne a kama musu, iya mata da yaran a basu can su je, in bayan kwana 2 an sauko aikin haji, in kowa zai koma ya koma. Amma wannan zaman duk ka je ka duba cikin yaran a cikin yaran duniyar nan wanda ake kama da ba za ka je ka samu irin yadda aka yi mutanen mu ba. Duka safaran su sun ɗauki nauyin su, duk safaran sun ɗauki nauyin su, amma sai mu kuma aka wai ka fito ka yi magana, wai wani yana ma kallon raina hankali, ko kuma yana ma kallon wai ba za ka je ka wulakantar da mu ba. Ai wulakancin da aka yi ma kaɗai ma ya ishe ka. Ai tozartarwar da aka yi ma kaɗai ya ishe ka. Kuma sannan yana son
Sahihu Muslim cewa wai duk wanda ya azumi na ranar Arafa, gashi nan za ka ga da ranar Arafa ta yi, za ka ga kowace ƙasa, kowane gari, ba sai wanda ya je aikin hajji ba, za ka ga duk an ɗauki wannan azumin. Kenan wai duk wanda ya yi shi an yafe mashi zunubi na gaba na shekara ɗaya da zunubi na baya na shekara ɗaya. Saboda haka kaga ya sheƙe aya, ya yi abin da yake so tunda an yafe mashi. To ina tabbatar maka duk wanda ya karanta maka wannan hadisin kuma ka yadda, wallahi ya cuce ka, ya zalunce ka.
Hadisin manzon Allah ya ce da akwai wata ibada wace wannan ibada idan ka yi ta za a yafe ma zunubanka da ka yi da ma wa'inda ba ka yi ba na lokaci kaza. To sai malam ya ce wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. To yanzu sai mu shiga Alƙur'ani maga shin ba Alƙur'ani ba ne farkon wanda ya fara yafe zunubi wanda aka yi da wanda ma kafin a yi ba a yi shi ba ma? Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahumma ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Gashi Allah subhanahu wata'ala ya ce an gafarta maka zunubanka wa'inda ka yi da ma wa'inda kafin ka yi su baka yi su ba. Alƙur'ani ne gashi. Yanzu wajen dan ba a ra'ayin hadisi, wajen a rusa hadisi sai a zo har Alƙur'ani a rusar ba a sani ba. Allah ya sa mu dace. Yanzu garin rusar da hadisin manzon Allah saboda ba a ra'ayin hadisi, sai a zo wajen rusar da wannan hadisi sai a zo ana ma ƙoƙarin rusar da addini gaba ɗaya ta hanyar saka shakku a cikin zukatan wasu daga cikin musulmi. To hadisi ya ce abu kaza, sai aka ce wannan abin kuskure ne, sai aka samu a Ƙur'ani ma Alƙur'ani shine farko wanda ya fara faɗar haka. To kenan kaga kenan idan wannan maganar ta hadisi kuskure ne, kenan Alƙur'ani ma shi ma yayi kuskure. To kaga an saka shakku a cikin zukatan wasu daga cikin musulmi. Sannan sai a kuma gina katanga tsakanin musulunci da waɗanda ba musulmi ba. To an ce hadisin ba kyau, hadisi ya yi magana, an ce wannan magana ta hadisi kuskure ce, sai a samu wannan hadisin, sai a samu wannan magana ashe Alƙur'anin ma ya faɗe ta. To Alƙur'anin ma ya yi kuskure? To shikenan me zai sama wani ya je sha'awar musulunci da sunan wai rusa hadisin manzon Allah? Allah ya sa mu dace.